Sai Allah ya ɗaukaka musulunci. Allah shi ke ɗauka addininsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu zo mu haɗu da mutanen da ba su kai 20 ɗin ba, mu zama 1019. Sai mutanen Manufa, sai muka je, ashe ma mutum sun fi 1000 a nan ɗin. Sai na ce to 999 'yan Manufa ba sai sun zo ba, ni kaɗai gayya ne, ga mutum 1000 tamkar da ɗaya ya zo. Saboda haka za mu ci gaba da sallan Juma'a, ba tashin hankali, ba hayaniya, ba za mu taka mu kowa ba, ba za mu zubar mu kowa ba. Addinin Allah sai ya tsayu, kuma ba za mu ƙara neman izinin wani ba a duniya idan za mu yi sallah. Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu izini mu yi sallah a ko'ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cikin falalan da ya fi sauran annabawa gaba ɗayan su, fifikon da ya fi sauran duka, duk wani annabi da ya zo, annabi ya fi shi daraja sallallahu alaihi wasallama. A cikin darajar da Allah ya bashi, ya ɗaukaka shi, wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa dahura. An sanya ma manzo Allah sa cewa dukkanin duniya, duk da ka samu kanka kai sallah. Saboda haka nan za a ci gaba da sallah, ƴan uwa musulmi, ba tare da ainihin damuwa da kowa ba. Wuri namu ne, mallakinmu ne, gininmu ne, ƴan uwanmu ne suka gina. Muna kuma karantar da sunnan manzon Allah ne. Wani abin da zai baka mamaki, very very mamakios, very very mamakios, abun mamaki, wai a Zariyan nan, a Wusasa da Sabon Gari da Anguwan Mangu, ba mu taba jin an ce a je a tantance wani coci za su fitar da coci ba, za su je su ainihin a tantance fastoci ba. Ita masarauta ba ta da kwamitin tantance fastoci da ainihin wada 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 ne sun shigo ne fada, ba su da masu tantance abin nan sai limamai, limaman ma na sunna. Don Allah in muku tambaya tsakani da Allah, an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sabikum min jinna. Tsakani da Allah, daga sanda aka kafa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna zuwa ainihin sanda ta bunƙasa, ta bunƙasa, ta kai ko ina a duniya, wane ne daga sarkin musulmi tun na zamanin da aka kafa Izala zuwa yau, wane ne daga sarkin musulmi zuwa dogari, ba ma mai anguwa ko hakimi ko dagaci ba, dogari kafin su, ba wanda ya bada goyon baya wajen kafa Izala? Yaƙanta suka rinka yi, suna jifa, suna tsinuwa, suna Allah wajen, ana kage, ana kazafi akan yan Izala. Ba wani sarki da ya goyi bayan Izala ko shi kadai. Allah ya kafa ta ta ƙarfi, ta yaɗu, aka shiga birni da ƙauye, suka yi, aka yi wa'azi. Waɗanda da ake masu barazana da in sun musulunta a ƙauyuka ba sarkin da ya kare su, ana cewa sai sun ba da marago da waye. Wa'annan ƴan bidi'o'in suka yi ta karɓan kuɗin mutane, suka hana maguzawa musulunta. Yau sai da Izala ta zo ta bunƙasa, musulunci ya amsu, ta ƙarfi, sai wani ya zo ce zai sa sharaɗi, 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 sharaɗi. A ba wani buƙatar wannan wallahi. Sai da sunna dole ne. Mu ne ɗan Izala, birni da ƙauye. Wallahi billahi, ko a yau ɗin nan na ba da umarni a ci gaba da sallan Juma'a a wani ƙauye, wanda ƙauyen gaba ɗayansa da cinsu da shansu da kariyansu da tsaronsu da arzikinsu sun iya tsaye da kansu wa, amma ba za su yi sallan Juma'a ba sai an je ana ta wani bin protocol ɗin da ba shi a dokan ƙasa. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, za mu ci gaba da yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba domin Izala ba, ba domin Ahlus Sunna ba. Da mafi yawan mutane yanzu maguzawa ne, da mafi yawan mutane matsafa ne. Ka kalli 'yan siyasa, ka kalli mutanen da suke mulki, ka kalli mutanen da suke sarauta, ka kalli mutanen da suke wani kasuwanci, ka kalli mutanen da suke wasu sana'o'i, sai da tsafe-tsafe suke yi. Ahlus Sunna suka zo suka dinga wa'azi, Allah ya taimake mu aka dawo zuwa ga sunna sak, bid'a sam, tauhidi sak, shirka sam. Aka zo mutane suka samu tsayawa da Allah, aka samu nasara, al'umma ta zoma daidai, al'umma ta koma cikin tauhidinta. Yau wannan ainihin al'umma sai ga ta tana cin nasara. Ana samu masu tsafi, masu shirka, masu waye, ana ta rage su, ana ta janye su, suna zama Ahlus Sunna. Ana mai da mutane insha Allahu mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan alherin dai ba a sa ci gaba da yadawa. Saboda haka duk inda al'umma take, muna nan a hanya wajen tabbatar da sunnan ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallama, birni da ƙauye. Wallahi ba mu sani ba, a cikin irin wannan dalilin zai sa mafi yawa waɗanda da ko a sallan juma'a ma ko wanda wallahi ba sa samu, akwai wanda ba sa zuwa, amma an sauƙaƙa musu. Muna sa ran wannan ya zama alheri babba. Ɗan uwa musulmi, ina kira gare mu, don Allah a je a yi karatu, a je a koyi sunna. In za ka yi karatu, ka karanta daga tushen magani, Alƙur'ani da sunna, da a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, shine fiqihu. In muka haɗa wa'annan, su ne addini Allah ke karɓa: Alƙur'ani, sunna, a bisa fassarar magabata na ƙwarai, wanda manzo Allah shine Allah ta'ala ya ce: "Wa man yutaqi shaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Saboda haka mu tsaya mu dage, yan uwa matasa, a je ai karatu, a bi sunnan manzo Allah sa. Wa'annan dattawa da na gani, Allah ya musu albarka. Da wanda dattijo nan ma da na gani, Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama lafiya. Wanda ya gina wannan wuri, Allah ya mashi albarka. Waɗanda suke gudanar da wannan wuri, Allah ya musu albarka. Shugabannin masallaci, Allah ya musu albarka. Malaman masallaci, Allah ya musu albarka. Liman, Allah ya ƙara mai hazaka da basira. Dama limamin alaramma ne gangaren, kuma ɗan manufa ne, ɗan manufa ne, ɗan manufa ne, ɗan manufa ne. To sannan bayan nan kuma alaramma ma barista ne, barista ne. Ba zara idan da za a yi mana akan wani abu ne. Muna nan akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alarammomin da suka tare shi, Allah ya sa albarka. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya zaunar da wannan gari mu namu lafiya. Wannan birni, gari na Zaria, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mu wannan gari albarka, ka sa albarka ga dattawan wannan gari da matasan wannan gari da ainihin wato duka wanda yake bukatan ci gaba a wannan gari. Allah ka kare wannan gari daga dukkan fitina, ka kare ƙasar mu, ka kare jihar mu. Allah ka kare mana waɗanda suke tare da sunna mu sa. Kuma za mu faɗa da duk wanda ke faɗa da sunna, wallahi ba kawaici. Za mu turnuku mu faɗa da duk wanda ya faɗa da sunna, wallahi ba kawaici. Wallahi in dai sunna ne za a kare, to da jinin mu da ɗaukan mu za a yi. Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi Amru bin al-Jamuh. Wani sahabi sunan shi Amru bin al-Jamuh. Aka ce za a fita yaƙin Uhud, ga musulunci ya zo, amma shi gurgu ne, yanda kowa kafa na ta kare haka. Aka zo aka ce ba zai je ba saboda shi gurgu ne. Ya ce wallahi sai na je. Ya ce: "Uridu an ada'a bi arjati fil jannati, ina son da gurguntakan nan ma in shiga aljanna." Shi yasa na ce to za mu zo mu yi sallah. Wanda ya ce ba haka ba, to muna shirye da mu runguma mu tafi mu ƙara gaba, a je gaban Allah a yi bayani. Amma sallah sai mun yi, ba za mu fasa ba. Kuma kowa da kowa ya sa ran shi cewa in Allah ya yarda, bi iznillah sai sunna ta mamaye ko ina da ina, bi izzi azizin wa bi zilli zalilin, da izzan mai izza da kaskancin mai kaskanci, sai Allah ya ɗaukaka musulunci. Allah shi ke ɗauka addininsa. Allahu akbar.